Akan zaɓen ƙananan hukumomi, wace jiha ce ke aiki da turancin free and fair election? Bari mu fara da APGA da ke mulkin jihar Anambra. Ƙananan hukumomi 21 APGAn ta handame ta kora da ruwan kansiloli gaba ɗaya na jihar. Adamawan Fintiri, PDP ta lashe kujeru 21 cikin 21, ta haɗa da ɗaukacin kansiloli ita ma. A Akwa Ibom haka abin yake, inda PDP ta kwashe 30 cikin ƙananan hukumomi 31, sai dai a nan ta bar ɗaya nuna kara. Jihar Bauchi ta ƙaura, PDP ta yi cinye du a gaba ɗaya ƙananan hukumomi da ɗaukacin kansilolin jihar. Sai APC ta jihar Benue ta yi sama-sama da faɗi da duka ƙananan hukumomi 23 na jihar. Ƙananan hukumomi 27 ne a jihar Borno ta Zulum. APC ta haɗiye arewa da tsakiya da kudanci tas, babu ko nuna kara. Ita kuwa Gomben Inuwa, ƙananan hukumomi 11 ne kacal gare ta, kuma APC ta yi sama da su. An yi zaɓe a Jigawan Ɗan Moɗi, har ma ya rantsar da ciyamomi 27 na APC a jihar. Kwamaran ne gwamnan Kebbi ɗan APC, to ko shi kaf ya tattara kujerun ciyamomi 21 na jihar. APC Aliyu na Sokoto kuwa kamar an koma suka sha a bikin sama-sama da suka yi da ɗaukacin ƙananan hukumomi 23 na jihar. Kujeru 18 aka yi takararsu a jihar Taraban Kefas, a nan ma PDP ne ta yi all out. Mai Mala ke da jihar Yobe, haka APC ta cinye 17 cikin 17, aka rataye Kur'ani aka sha rantsuwa. Ta ƙarshe ita ce Kadunan Uba Sani na APC, inda jihar ke da ƙananan hukumomi 23, APC ta lashe 23, hatta kansiloli ko ɗaya APC bata bari ba don nuna kara. To tambayoyin dai ba su wuce kwara biyu ba, zaɓe ake ko naɗi, wace hanya za a ba a gyara? Mu haɗe a comment section.